Abubuwa da suke faruwa a arewacin Najeriya. Mafi yawancinsu suna kasancewa ne a arewa, ba mu sani ba ko jahilci ne ko menene, oho.
Wallahi jahilci ne.
A ce wai Wai mutum zai je ya ɗauko bidiyon bawan Allah yana zaune, bai ma san abin da yake ba, ka ɗauki bidiyon shi ka yada akan social media.
Faɗa da ƙarfi wannan.
Gaskiya abin nan da yake faruwa bai dace ba.
Bidiyon sa wani bidiyo na tsirara ya ka ce?
Bidiyon tsaraici, tsaraici.
Ya za a dinga tsiraita ana wannan haka ake rayuwa.
Tsakanin da Allah, ni dai
Jama'a, da Allah muna da, kun gane ko? Ni ba wai ina wai tunanin wani ko bidiyo wani ya ce ina, ni ba wani abu da nake na banza da na sani, ko wajen yan shaye-shaye, wani masu sai da taba ko sigari ba na zama. Amma ni abin ya bata min rai ne yanda mutane suke rayuwa kamar na dabbobi. Kawai sai ka je ka ɗauki mutum tsirara ka yaɗa duniya ta gan shi tsirara, to sai kai me riba ka, me riba?
Gaskiya bai dace.
Na rantse da girman Allah, ni ba wai zan yi wa mutum ko in kai shi 'yan sanda su hukunta shi ba ne. Wallahi duk mutumin da ya sake tsautsayi ya saya min wannan, in ba kai Kan ba zan ma faɗi me zan wallahi.
Yanzu tsaya. Ni abin da ka san me nake mamaki? Wai ka tsaya, wai ka ɗauki tsiraicin mutum.
Dan zan iya ba mutum sata ansa.
Ka gane? Ka je ka sa duniya ta gani. Ka tona mai asiri ba kenan.
Wannan ai hauka ne.
Mai annabi cewa duk wanda ya rufa mu musulmi asiri, Allah zai rufa mai asirin duniya da
Zai rufa. To hukuncin zina ɗaya zina tsaya ka ji zina.
Su ai suna kwaikwayon rayuwar turawa ne.
Eh, wai kaji.
Tsaya ka ji mazaje, zina ma da ake yi sai da Allah ya ce sai an samu shaidu ƙwarara guda uku, kuma sai an samu mutum ma turmi da taɓarya.
Su ai suna suna kwaikwayon rayuwar turawa ne.
In aka ce yanzu mazanata suna zina, sai mutum biyu ya zo ya tarar da su, na ukun yana zuwa sun riga sun tashi sun gama shirya sun sa kaya, baka isa ka je ka ba da shaidar ka ce ka gansu ba.
Baka isa ba fa.
Kai ka sha bulala.
In ka je sai ka sha bulalai. Amma kai dan adam ka zo ka dinga ƙoƙarin wai sai ka tona wani asiri, ina ake haka rayuwa?
Allah ma bai san wanda zai laifi.
Duba fa, wata jaruma wai cewa take wai ita bulufin ma ta koma.
Bulufin.
Eh, wai meye ne dan an yaɗa hotunan tsiraicin jarumai?
Ka gani ko? Su kuma wayannan jahilan, wayannan su ma su suke ja mana wani zubin ake raina mu gaba ɗayan mu.
Ka duba
Ana ganin kamar ba mu san ma me muke ba. Wannan ba magana ba ce ba.
Wallahi ba magana.
Mu muna roƙon Allah ya shiryi kowa.
Amin.
Kowa Allah ya shirye shi, da mutumin da yake aikin banza da wanda yake na kirki. Allah ka shirye mu gabaki ɗaya ka sa mu a gidan aljanna.
Amin.
Shine abin da ka ji da abin da yake gaban ka, ka riƙe abin Allah, ka riƙe ma'aiki, ka zauna da iyayenka lafiya, wallahi babu wanda ya isa ya ga bayanka. Amma wani magana wani a zo ana ta wani
Su masu yin magana ma an ka ɗauko bidiyon abin da suke yi. Wani sai tsabagen kunya.
To wani ma in ka wani in ka, na rantse da Allah, in irin bincike binciken nan ne mutum zai za a dinga yi, wani in ka binciko abin da yake ma ba za ka iya ba za ka iya wannan.
Baka san wani abu ba, na rantsi da girman Allah ko Allah sai ya basu da talauci. Za ga su cikin talauci.
Duk masu yin abin ba wallahi duk masu neman su ɓata wani za a gan su kullum a tsiyace suke.
Na rantse da girman
Ku kuma ku kuma wayanda kuke yi din kuma ya kamata ku yi wa
Me ne ka kallon tsiraicin wani?
Nan za ka ga sun zo suna neman ka ba su 1,000 ko 500 su ci abinci.
kanku faɗa. Gaskiya ne. Ni abin da nake tunani tsakani da Allah, malamanmu ya kamata su shigo wannan abun.
Su yi magana.
Saboda yanzu social media ba Social ka san menene Mutum ya fito.
Malamai kullum suna magana. Kawai ji ne ba a yi. Wani malami ko ɗazu na saka wani malami ya ce a daina bin diddigi al'aurar ɗan uwanka musulmi. Haramun ne.
Gaskiya ne.
Hadisi ne ma.
Talauci ma ke kawo.
Amma wai mutane wai ba su gane ba kawai saboda san zuciya.
Sannan kuma ku jarumai masu yi, kuma ku ji tsoron Allah.
Kusan Allah na ganin ku ko ba an ɗaura ku akan social media ba.
Akwai jaruman da aka ce suna zuwa suna bin wai manyan mutane suna musu wannan abin. Na rantse da girman Allah, ni ina ba manyan nan shawara, duk yarinyar da ta kuskura ta yi maka wannan abin, kar ka sa 'yan sanda a ciki. Wallahi ka ɗebo 'yan daba su gididdiba 'yar kutumar bura uba sheke. Mu ba mu ce mun ɗaure Allah, mu ba mu ce wai mun ɗaura gindin a dinga iskanci ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Haramun ne, ba kyau. Kuma manyan nan ku daina. Kuna da iyali, kuna da mata, ku riƙe matanku, ku tsaya da iyalanku. Amma babu inda aka ce wai dan mutum kuma ya zo yana wani personal rayuwarsa, wannan tsakaninsa da Ubangiji. Ka bashe rayuwarsa, ka bashe wannan ɗinsa da ubangijinsa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma ka zo kana bin diddigi, kana bin sai ka tona mutum asiri, haramun ne.
Baka da wuta, baka da aljanna.
Ba kyau.
Gaskiya ne.
Annabi ya faɗa ba kyau.
Gaskiya ne.
Amma mutanenmu saboda jin a ci gaba da yi.
To ku masu yin nan akwai wa'inda ku masu yin, akwai lokacin da zai kai za mu fara mention, za mu fara kiran suna one by one.
Su masu yin wanda suke sun san da su muke. Za mu fara kiran sunansu one by one wallahi.
Saboda duk mun san su, mun san su, suna nan a ɓoye.
Yan fim ɗin nan ne wallahi.
Suna nan a ɓoye.
Allah ya shirya.
Allah ya shirya.